Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen Dutse, kashi na 13. Tayoyin mota suka yi kwana zuwa cikin gate ɗin wani katafaren guri mai matuƙar kyau. A samansa an rubuta Obaj World, duniyar da Mai Jidda ke ciki. A cikin parking lot ɗin ya saka motarsa tsakanin wasu motoci guda biyu, daidai lokacin da Mary ta hango shi. Don haka ta taho da sauri daga kan baranda wani gini a cikin haraba wajen da take tsaye. Madaki bai fito ba sai da ta ƙaraso daidai jikin motar tasa. Ta tsaya daga jikin ƙofar da ke bayan mazaunin direba, sannan ya kashe mota ya ɗauki wayar da ke gefensa ya fito. Zuciyarsa a cunkushe tab da al'amura kala-kala. "Barka da zuwa, yallaɓai," Mary ta faɗa cikin harshen Turanci, kanta a sunkuye, sannan hannunta na miƙo masa mukullin ɗakin da ya kira ta a waya ya ce ta kawo masa. Ya sa hannu ya karɓa a lokacin da sanyin jikinsa ya ratsa fatarsa. Ya zama kamar wani abu da ke gaya masa cewar abin da yake shirin yi ba daidai ba ne. Baya cikin tsarinsa, don haka bai kamata ya fara karya alkawarin farko tun yanzu ba. Hakan zai iya zama sanadin kwancewar abubuwa da yawa. Amma ya zai yi ne? Ba zai taɓa yin wata rayuwa mai kyau ba idan har maganganun Mai Martaba na haskawa a cikin kansa. Suna gaya masa cewar gaske ne ya samu damar cutar da ita. "Yauwa, na gode, an na tura miki kuɗinku, kin gani?" Muryarsa ta fito tar, cikin irin dauriyar da kullum yake kwana yana tashi da ita. Sai ta ƙara sunkuyar da kai tana sosa jelar ƙarin gashinta kafin ta ce, "Eh, na gani yallaɓai, na gode sosai, na gode. Sai dai na tura maka da wani abu daga baya, kuma na ga kamar baka duba ba. Shi yasa na ce bari na tuna maka. Dan ina tunanin in ka je wajenta yanzu akwai matsala." Girarsa biyu ta haɗe waje ɗaya alamun rashin fahimta. "Wace irin matsala? A ina kuma?" "Ita yarinyar da ka sa mu kula da ita, yallaɓai. Na tura maka bidiyon abin da ta yi ɗazu, amma da alama baka duba ba." Sai ya fara fahimtar zancen. Tabbas tun a hanyar dawowa daga ofis da ya cilla tab ɗin a bayan sit ɗin motarsa ba. Amma me ya faru kenan? Me ta yi? Sai kawai ya buɗe bayan mota ya ɗauko ta a cikin tarin takardun da ke zuba a ciki. Notification ɗin bulun fitilan nan kuwa yana ta haska alamun saƙo ya shigo. Mary na tsaye tana ta sunkuyar da kai, ya buɗe cikinta ya shiga ɓangaren saƙon. Alamun bidiyo ne ya nuna akan hoton da yake gani, don haka ya danna shi. Daga nesa aka yi ɗaukan, amma duk da haka yana iya ganin fuskar Jidda tar da ta leƙo ta cikin tagar ɗakin da take ciki. Da hannayenta da suka shaƙo wuyan wata mace mai sanye da kayan aikin hotel ɗin, kafin abin da muryar take faɗa ya biyo baya. "Da kina jin Hausa da ba kya ji dubu su dame ni ba. Abu ɗaya nake so ki sani. Suna na Jidda, kuma babu wanda yake cuta ta a duniyar nan ya tsira da hakan. Wallahi tallahi duk inda na tafi bayan na fita daga nan, sai na san yadda na yi na dawo na ƙuntata wa rayuwarki kamar yadda ke ma kika yi min." Ba daga farko aka fara ɗaukan bidiyon ba, da alama ta yi wasu maganganun kafin a fara, kuma wannan ba shine abin da ya tsaye da tunaninsa ba. Yadda idanunta suke tas, kamar ranar da ya fara ganinta, da yadda murya take fitowa tar ba tare da wani karyewa ba. A yadda yake ganin hotunanta yana da tabbacin dama ba zai zo ya same ta a makure a kwana ta ya zuru-zuru ba, tunda ba a kai wannan lokacin da ya tsara hakan ba. Amma duk da haka babu a inda tunaninsa ya taɓa nuna masa cewa tana da ƙarfin gwiwar da za ta iya cakumar babban mace irin wannan. Leɓensa na ƙasa ya cije kaɗan. Idan har za ta iya wa ma'aikaciyar da ke kula da ita irin wannan kashedin, mai Fulani ta tsara mata a kansa kenan? Anya ba zai yi kuskuren fito da ita a yanzu ba kuwa? Anya ba yana shirin kai kansa cikin gadar zarensu ba ne? Sai kuma ya girgiza kansa. Ko me zai faru a yanzu ba zai iya sake barinta ta kwana a wannan wajen ba. Ba zai sake ba. "Yallaɓai, dama na gaya maka. Tana ta mana alama ta maganganunta a kan son fita. To ɗazu ne da Elizabeth ta je za ta kai mata abinci kawai sai ta zuro hannu ta shaƙe ta, kuma take ta waɗansu maganganu. Ba mu dai san me take cewa ba, amma ga dukkan alamu kashedi ne na cewa ta shirya wani abin. Shi yasa na tura maka ko za ka bari zuwa gobe, sai a yi tanadi mai kyau kafin a buɗe ƙofar." Cewar Mary cikin harshen Turanci a lokacin da bidiyon ya kai ƙarshe sannan ya shiga sake maimaita kansa. Daga kan tab ɗin zuwa fuskarta. A cikin idanunta yana iya hango wani abu kamar kokwanto da kuma son sanin cewa ko dai mahaukaciya ce ya ba su ajiya. Tambaya ce da baya fatan ta yi masa duk da ya san cewa ba za ta iya ɗin ba. Shi kanshi a yanzu bai da amsar da zai iya bayarwa idan wani zai tambaye shi. Don duk da cewa a tarihin da wannan baiwa ta bashi game da ita, babu inda ta furta ta taɓa saninta da wata matsala ta ƙwaƙwalwa, amma ba zai iya cewa komai ba sai da izinin likitan ƙwaƙwalwa tukunna.
Saboda haka ya girgiza kai ya juya ya sake wulla tab ɗin a cikin mota ya rufe. Mu je ki raka ni. Umarnin ya fito bayan ya danna lock a jikin makullin hannunsa, mota ta kulle kanta. Sai ta juya ta shige gaba zuwa hanyar cikin ginin wajen. Hanyar da za ta kai su ɗakin da matar da yake wa kallon wani ɓari na ƙaddarar rayuwarsa take. Bayan sun wuce receptionist, hanyar corridor doguwa ce inda suka yi ta wuce wasu ɗakunan kafin Mary ta tsaya a daidai ƙofar ɗakin da aka rubuta lambobin 1980. Sannan ta juya ta kalle shi alamun nan ne. Sai ya ɗaga mata kai alamun shi ma ya fahimta, kafin ta sunkuya ta sake masa godiya. Kuma kamar walƙiya ƙafafunta suka karya wata kwana da ta ɓatar da ita daga wajen. Idanunsa suka tsaya a kan lambar 1980. A lokaci guda tunaninsa ya lissafa masa cewar ta yaya hakan za ta yiwu. Guest inn ɗin na da girma, amma ba zai yiwu a ce ya samu ɗakuna har 1900 ba. Saboda haka ya juya a hankali ya kalli ƙofar wani ɗakin da ke bayansa. A nan ya ga tashi lambar 3180 ne. Don haka ya sake juyawa ya kalli lambobin. A lokacin da mamakin adadin ya maye gurbin tunanin wannan wani irin coincidence ne. 1980. Lambobi ne masu muhimmanci a rayuwarsa. Shekarar da aka haife shi ce, ƙarshen lambar wayarsa, lambar da ya rayu da ita a makaranta, password ɗin duk wani credit card ɗinsa da ma duk wani abu da ya danganci password a rayuwarsa. Leɓensa ya sake cijewa a karo na biyu. Me yasa ƙaddara za ta haɗa abubuwan alkhairin rayuwarsa da wannan ɓangaren? Amma kamar yadda ya faɗa ɗin ne, coincidence ne, kuma mai wucewa ne. Da ya fitar da ita daga ɗakin shi kenan komai ya tafi. Hannunsa ya zura ɗan mukulli ciki ya murɗa sannan ya tura ƙofar. Kuma a lokaci guda wani abu ya zarce maƙogaransa sanda ta wangale a kan idonsa. Abin da ya fara gani ita ce, saboda gadon da ke cikin ɗakin yana fuskantar ƙofar ne kai tsaye, ita kuma tana zaune a tsakiya daga can ƙarshensa a ƙasar rumfar adon da aka yi wa gadon. Tana sanye ne da kayan nan da ya barta a ciki, kayan da ya taho da ita, sannan kayan da ta zaɓi sakawa a ranar da suka canza rayuwarsa. Da ɗan kwali a kanta, amma kusan gaba ɗaya gashinta da ya gani ɗazu a waje yake, saboda ya fito ne ta kowane gefe barbaje mai ɗimbin yawa. Sannan ƙafafunta na lanƙwashe, ta buɗe kwalin takeaway har biyu a gabanta tana cin abincin da ta cika bakinta da shi. Ga wani kuma tana shirin ƙarawa a cokalin hannunta. Yadda ya tsaya yana kallonta haka ita ma ta ɗago riƙe da cokalin da bai ƙarasa bakinta ba tana kallonsa. Kuma kamar yadda Madaki ya zata ne, bayan wani abu da bai gane ba a cikin idonta, kallonsa kawai take babu alamun mamaki a cikin idanun nata. Kallonsa take kamar dama ta san da zuwansa, kamar irin kallon da mutum yake yi wa wanda ya aika ya dawo. Sai ya ƙarasa ciki a hankali ba tare da ya rufe ƙofar ba. Ya kula da sanda ta haɗiye abincin da ke bakinta, kafin ta gyara zama ta amsa sallama da ta fito daga ƙasan maƙoshinsa. Wa alaika salam. Muryar tana nan yadda take, ɗauke da wannan abin da bai san meye ba. Sannan yanayinta babu wanda zai haɗa ta da ta cikin bidiyon nan a lokacin da take ɗaga murya tana zarewa matan nan idanu. A yanzu ma ba zai yarda cewa ta san ma'anar rashin kunya ba. Jidda ta sauke cokalin da ta riƙo zuwa kan filet ɗin. Idanunta ya janye daga cikin nasa, amma zuciyarta bata kasa gaya mata cewar ya rame ba. Kwanaki 4 kawai, amma sai ta ga ya canza kamar watanni 4. Ta san ko kaɗan bata yi tunanin ganinsa a yau ba ko kuma lokaci kusa. Ta yi zaton ai sai watanni sun rufa an doshi lissafin shekara, sannan zai tuna da shanyar da ya ajiye. Amma duk da haka mamakin ganin ramarsa ta fi yin tasiri a kan ganinsa. Na zo ne mu tafi. Muryarsa mai zurfi ta faɗa sanda ya yi wa kansa birki a ƙarshen gadon. Jidda ta sake maimaita kalamansa. Ya zo su tafi. Haka kai tsaye? Babu tambayar komai? Ya bar ta a waje ɗaya da kaya guda ɗaya tsawon kwanaki 4? Kuma abin da zai fara gaya mata kenan? Bai san cewa ta tara rashin mutunci fal a kansa ba ne? Sai ta ɗago daga kallon abincin ta kalle shi. Shi ma ita yake kallo da waɗannan idanuwan nasa masu tsananin kwarjini wanda zai iya narkar da duk wani ƙarfin gwiwar mutum. Amma a yanzu ban da nata, dan da za ta iya bashi shawara cewa za ta yi taimakawa kansa tun a yanzu ya sake ta. Sai dai bata san me yasa ba. ‘Yar rama da ta ga yayi ta sa ta jin wani abu da bata tsara da shi ba. Amma duk da haka ba za ta hana abin da ta tara ya wuce mata a wuya ba. Da haka ta buɗe baki ta tambaya da ta zama masomin ƙaddara ta biyu a rayuwarsu. Mu tafi ina? Madaki na naɗe da hannayensa a ƙirji sannan idanunsa tsaye a kanta. Bai tsara lokacin da shi da ita za su zauna su tattauna abin da ya zo yi ba, don hargitsin da ke faruwa a kansa kaɗai ya ishe shi. Na ce ki tashi mu tafi. Babu inda za ni. Ta ba shi amsa kafin ma ya rufe bakinsa. Sannan kai tsaye ta ci gaba da cewa idan kana tunanin za ka iya juya ni ne ranka ya daɗe, to gara ka watsar da wannan tun yanzu. Don wallahi babu wanda ya isa ya cuce ni kuma in yi shiru, komai matsayin mutum kuwa.
Kuma ko kashe ni za ka yi a wajen nan sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ta so ta ƙara da cewa na fahimci baka san daraja da kuma ƙimar ɗan adam ba. Idan ba haka ba ko wucewa ka taɓa yi ta gaban makarantar Islamiyya ai za ka iya kwatanta cewa wannan abin da kai zalunci ne. Amma ba yanzu za ta fara kwance irin wannan ƙullin ba tukunna. Su je zuwa dai tunda ya ce ya ji ya gani. Har yanzu kallonsa take. Hasken fitilar ɗakin na haska mata kamanninsa da suka ƙara fiƙewa cikin ramar da ya. Jira take sake cewa wani abin don ta mayar masa. Bata gama ba, akwai wasu tarin kalaman a cikin kanta. Da gaske ne ta iya faɗa sosai. Madaki ayyana hakan a ransa yana nazarinta. Ko kaɗan ba fahimtar abin da take cewa yake ba. Fuskarta kawai yake kallo, yadda idanunta ke tsaye ƙyam tana kallonsa, da yadda leɓenta ke motsawa wajen fitar da kowace kalma. Bai taɓa ƙare mata kallo irin yau ba. Hakan yasa ya fahimci cewa ashe hasashen kamanninta kawai yake, bai san ainihin zanen fuskarta ba. Ya ci gaba da kallonta a lokacin da ta yi shiru tana ƙifta idanunta. Jira take ƙara cewa wani abin ya sani, amma shi bai tsara yi mata wani bayani ba, balle har ya fahimtar da ita. Idansa ya koma kan agogon da ke kafa a ɗakin, ƙarfe 9 har da 'yan mintuna. Dare ya fara, kuma yana buƙatar ya kwanta da wuri don ya hutar da ƙwaƙwalwarsa kafin tashin safiyar gobe. Saboda haka ya saki hannayensa sannan ya ƙaraso daidai gaban gadon ya tsaya. Muryarsa ta fito cikin iko da isa. For the last time, I need you out of this room. Wani abu da ta yi da idanta alamun gajiyawa ya sanya ya ji kamar zuciyarsa ta ƙara nauyi a ƙirjinsa. Ni ma na gaya maka cewa babu inda zan tafi, ko za ka min dole ne. A lokaci guda kafin ta kai ga rufe bakinta Madaki ya cafke hannayenta biyu, sannan ya jawo ta daga kan gadon. Abincin da ke kan cinyarta ya zube gaba ɗaya akan lallausan bargon da take kai. Ƙafafuwanta suka taɓa ƙasa a lokacin da ya sa hannunsa duka biyu ya riƙo kanta ta baya. Yatsunsa suka zarme cikin sumar kanta. Ya ga ruɗani a idonta mai kama da fargaba, amma bai damu ba. Ƙarfin hannunsa da ke dawowa a wannan lokacin shine a gabansa. Zan iya karya ki a nan ba tare da kowa ya sani ba, don haka ki yi abin da na ce kawai. Ya sani cewa bakinta ba zai mutu ba. Ni ma ina da hanyar da zan iya tara maka jama'a a. Bai bari ta ƙarasa ba ya ƙarasa janta cikin jikinsa gaba ɗaya, da sigar sake matsa hannayenta da iya ƙarfin da yake ji na shiga jikinsa. Abin da ya katse zancenta kenan kafin muryarsa ta lalabi daidai saitin kunnenta. Numfashinsa na busa akan fatarta, ya raɗa mata ina da hanyar da zan iya miki dole mai jidda, ina da ita da yawa. A wannan daren, akwai hanyoyi da yawa Salwa, za mu iya yi masa dole idan har abubuwa ba su tafi daidai ba. Salwa ta miƙa hannu ta ɗauki kofin tambulan ɗin da ke gabanta. Bakinta ya sauka akan straw ɗin da ke jikinsa, sannan cikin zuƙa ɗaya ta yi masa babban giɓi. Idanunta na kallon ƙawarta da ke tsallaken teburin tsakiyarsu, ta girgiza kanta. Ai ba za mu kai wannan gaɓar ba Naja. Na gaya miki mutumin nan fa babu abin da ya sani a rayuwarsa sai aiki. Yaya ya sha gaya min cewa da kire yake iya jawo shi gida masu ɗan ci abinci tare wani lokacin, don kawai ya samu yi wani abin da ba aiki ba. Gashi ba shi da wasu ‘yan uwa na kusa balle mahaifiya. Ko can garin nasu ma fa sai ya shekara da shekaru bai je ba. Bayan haka ni kaina shaida ce, ba wani kule-kulen ‘yan mata yake ba. Dan shekaru 2 da suka wuce yaya ya taɓa raka shi Abuja, wai ya je wajen wata ƙanwar abokin aikinsa. Har ya zo gidansa Anti Sumayya yana ta mitar cewa shi da kyar ya samu ma ya yadda ya biyo shi. To ba a ma je ko ina ba na ji magana ta rushe, tunda ba a yi ba. Don haka ki gaya min irin wannan mutumin ta ina kike tunanin za mu samu matsala da shi. Kawai hanyar da zan kai kaina gare shi zan nema, don wuyarta mu haɗu. Ina tabbatar miki cewa sai ya faɗa cikin tarkona. Naja'atu ta taɓe baki kaɗan, ita ma tana zuƙan nata lemon. Dukkaninsu suna zaune ne a harabar wani ƙayataccen gidan cin abinci mai ɗauke da korayen shuke-shuke da kuma iska mai daɗi. Ai wuyar kenan. Me har sai kin wani wahalar da kanki wajen bin dabaru? Ki yi magana kawai a ɗora miki zuciyarsa a tafin hannu, ta yadda duk inda kike shi zai nemo ki, amma kin tsaya wani biyu wa gaibu. Tun yaushe aka wuce wannan wahalar ne wai Salwa? Salwa ta sake girgiza kanta. Na gaya miki so nake na wanke kaina a wajen ‘yan uwana. Kuma ina ganin yaya ya riga ya san Madaki fiye da kowa a duniyan nan. Don haka idan har na yi amfani da wata hanya ba mai gamsarwa ba, to ina gaya miki ne kamar na ɗora gini ne kuma in zo in rushe shi. Don wallahi tsab yaya zai ƙalubalanci haka. Ta sake kurɓar lemu a karo na biyu, sannan kuma ta yi murmushi a hankali. Ki bar ni kawai na ja, ba ni da kowace irin matsala fa. Dan ni na san cewa duk baƙin halina yaya ba zai ƙi na haɗa zuri'a da Madaki ba. Shi kansa nawa yake yaga a wajensa balle kuma ni. Haka kika ce? Amma sanin kanki ne Salwa, mazan yanzu taurin kai ne da su. Waɗanda ma ba su kai yadda kike faɗa wannan madakin baya muka ƙare da su a baya, balle kuma yanzu da zamani ya ƙara wayewa.
Wancan ai akan harkar banza ne kike magana. Wannan kuwa aure na gaya miki zan yi. Don haka dole matakan su bambanta. Naja ta ja tsaki. To wai uban me yasa ma kika taso ni gari ya gari tun daga Abuja ne zuwa Lagos? Dan kawai ki gaya min cewa kin tuba zaki aure ko me? Salwa ta sake wani faffaɗan murmushi tana kallanta. Mai da wukan mana zanzan ɗin Sadiq, ke ma kin san ba haka ba ne ai. Akan zancen wannan matar ne. So nake ki taya ni mu yi maganinta tunda ni na yi nisa da na mama, wato bokansu. Dan ita kaɗai ce kawai nake wa kallon cikas a yanzu. Ita kaɗai ce za ta iya ɓata min al'amurana. Wa kenan? Khadija mana, matar yaya. To me kike so a mata? Naja'atu ta sake tambaya fushin fuskar tana bajewa jin an zo gabar da take so. Inda hali kawai na mama ya kawar da ita a doron duniyan nan. Dan raba min hankalin yaya za ta yi akan wannan al'amarin. Wai dan na zo gidanta har za ta wani ɗebi kayanta ta fita da sunan yaji? Tana gaya masa cewa ni annoba ce, zan iya ɓata mata tarbiyyar 'ya'ya? Shi yasa nake so a yi maganin ta Naja. Dan gani nake za ta iya ɓata min lokaci. Karo na farko da Naja ta yi murmushi tun bayan fara maganar su. Ta ce lallai na yarda Tarik ya so ya ɓata min tunanin ki Salwa. Amma har wannan aikin wani babban abu ne da ba za ki iya min bayanin sa a waya ba, sai kin sa na tako kafa ta hanna? Don wata Khadija kawai? Ko yanzu na juya na gaya na mama aikin san cewa ta tafi kenan har abada. Tunanin Salwa ya bata a cikin kalamanta tunda ta ambaci sunan Tarik, saurayin da ta so kamar ranta, ta ba shi dukkanin wata amana da yadda a duniyan nan. Amma ya yaudare ta, ya so ya shafa mata baƙin fenti mara goguwa a wajen 'yan uwanta. Ya ɗauki sirrin ɓoyayyiyar rayuwar da take fallasa ta a wajen yayarta mariƙiyarta, duk da irin asirin da ta sa aka nannaɗe mata zuciyarsa da shi. Na fara nadama, wannan abin da muke bai dace ba Salwa. Ina ganin rayuwarmu ba daidai take tafiya ba. Abin da ya faɗa mata kenan wata rana da take kwance kusa da shi, kuma hakan shine masomin komai. Ba zan iya sake naɗe miki zuciyarsa ba Salwa. Tun farko na gaya miki cewa sai kin hana shi yin addu'o'in nan nasa. Ina ganin mun makara. Na so ka da dukkanin soyayyar duniya Tarik, amma ka yaudare ni, ka fallasa ni a wajen 'yan uwana. Na sha gaya maka cewa zuciyata za ta iya ɗaukan komai, amma ban da tozarci daga gurin 'yan uwan nan na guda biyu a duniya. Don haka gwara ka tafi, gwara in san cewa ba ka raye Tarik, wataƙila raina zai fi sauƙin yafe maka. Abin da ta faɗa kenan a ranar da ta ba wasu daga cikin yaran Naja umarnin hayar tifa irin ta ɗaukar yashi, suka yi karo da motar Tarik ɗin lokacin da yake dawowa daga wajen aiki. Sannan abin da ta faɗa kenan a ranar da labarin mutuwarsa ta iso kunnenta. Don haka kamar yadda Naja ta faɗa ne, Khadija ƙaramar alhaki ce. Ta sa an kashe wanda zuciyarta ta so ma balle ita? Wani ganye da bai kai ko reshe ba? Har ta isa ma ta tare mata hanyar isa ga madakin da take son cimma burinta a kansa? Ai ko bishiya ce ta yi kaɗan ta tare ta. Bishiya, kalmar ta tsaya cak a ranta. Bata gama bincikar rayuwar madaki ba har yanzu. Dan a yadda ta ji daga bakin Mubarak kwanansa 4 kenan da dawowa daga garinsu. Kuma bata neme shi ba ne, don tana bin komai a sannu. Ba ta son ta yi abin da zai shallake tunanin yayin nata tun yanzu. Amma duk da haka ya kamata ta bincika. Rayuwar mutum kan iya canza a cikin ɗan abin da bai fi minti guda ba. Zai iya yiwuwa akwai wata bishiyar da bata san da tsiranta ba a rayuwar madaki. Kuma haka abin yake. Don kuwa akwai bishiyar da ta tsiro har ta yi ganyayyaki. Ta fara baza kuma jijiyoyinta a cikin rayuwar madaki. To koya wannan karan battar za ta ƙare? Ya madaki za su ƙare da mai jidda? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.